Masu kallon mu, assalamu alaikum. Maryam Bugaje ce ga labaran Afirka a taƙaice.
'Yan adawan Afirka ta Kudu suna kiran gwamnati ta fitar da rahoton da ke zargin cewa abokan shugaba Jacob Zuma masu hannu da shuni na yin katsalanda cikin harkokin ƙasar. Faransa ta kawo ƙarshen aikin wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. Hukumar zaɓe za ta fitar da rahoton sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a kan makomar shirin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garin Bawul. Shugaban Kenya Uhuru Kenyatta da takwaransa na Tanzania John Magufuli da ke ziyara a Kenya sun jaddada muhimmancin ƙarfafa dangantakar ƙasashen biyu da ke maƙwabtaka da juna. Daga ƙarshe, a ranar Talata, shugabar harkokin wajen ƙungiyar Tarayyar Turai Federica Mogherini ta yi kiran ƙara saka hannayen jari domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Tunisia.
Labaran Afirka kenan, sai an jima.